Da wannan nake muku nasiha ga baki ɗayan ku, lallai ku shiga karatun ta nutsu. Ku ceto al'ummar Kano, ku ceto al'ummar arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Domin in aka samu matsala daga gurin ku, to ku tabbatar cewa kun ba wa 'yan Najeriya matsalar da ba a san ranar da za a yi maganinta ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. Idan yau ne farkon ka zuwa wannan tashar tamu, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar kararrawa. Wato jama'a, mun kawo muku wannan bidiyo ne da malam yayi magana akan Gandu, akan mai jan hula, mai ma sunan shi, ga sunan nan na ma manta. Kwankwaso. Malam ya mai nasiha, ya faɗakar da shi akan kuskuren da yake so ya tafka. To wato jama'a, za mu so dai mu ji ra'ayinku. Shin ku saurari bidiyo ɗin daga farko har ƙarshe, shin abin da malam ya faɗa daidai ne, haka yake ko ba haka yake ba? Za mu so mu ji ra'ayinku. To jama'a, mu haɗu a comment section.
Ko in ce jan hankali da za mu yi a taƙaice ga tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Abu na farko, abin da ya sa na zaɓi na ja hankali da ɗan yi nasiha a kai. Na farko, ina son Kwankwaso ya gane lallai Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi maka yawan mabiya. Na farko, ba biyan Allah kai wani abu ba, kuma waɗanda Allah bai ba su mabiya ba kai ya baka, ba Allah suka yi wa laifi ba. A'a, Allah kurin ya zaɓe ka don ya gwada ka, shi sa ya maka haka. Sannan mabiyan su da suke bin ka ɗin, ba suna bin ka ba ne don suna tsoron ka. A suna bin ka ne don soyayya, don wani baka taɓa tsinana masa komai ba, soyayya kurin ta sa yake bin ka, da daɗi da ba daɗi haka ake tafiya. To lallai ya zama dole, wajibi ne duk mutumin da Allah Subhanahu wata'ala ya masa wata ni'ima wacce take bagatatan, bai san hawa ba bai san sauka ba, Allah ya masa ita. Ko da ko ya san hawa ya san sauka, inda aka ce wannan Allah ne maka wata ni'ima, to ya kamata ka gode wa Allah Subhanahu wata'ala irin godiyar da Allah yake so. Domin irin wannan ni'imar da Allah ya maka, Allah Subhanahu wata'ala akan irin ta ne ce la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya ce idan har la in shakartum, idan kuka gode mun, to zan ƙara muku. Idan kuma kuka kafirce, kuka ƙi mun godiya, to lallai azabata mai tsanani ce. Abin da nake so in faɗa a nan shine, irin wannan ni'imar da Allah ya maka kai tsohon gwamna Kwankwaso, ni'ima ce wacce take Allah ba buƙata yake ka ce alhamdulillah da baki kaɗai ba. Abin da Allah yake buƙata shine kai wa magoya bayan ka adalci, adalci ta fuskar da abin da ya kamata a ajiye shi a mahallinsa, ba san kai ƙarara ba, ba yin abin da aka ga dama ba, ba ƙoƙarin bankara su a matsayinsu na mabiyanka ba, ba ƙoƙarin sa takalmin ƙarfe a take su a murza saboda kurin babu yadda za su yi ba. Idan kai haka, to baka gode wa Allah ba akan ni'imar da ya maka ta mutane, kuma Allah zai tarwatsa ni'ima din, Allah zai watsa mutanen. A wayi gari wanda yake kansila ne a ƙauye ko ciyaman na local government ɗin da bayi da jama'a ya fi ka mutane. Wannan kaɗan daga ikon Allah. Kuma Allah ya buga irin waɗannan misalan akan waɗanda suka zo kafin kai, ka gani. Saboda haka abin da ya sa na zaɓi ne maka wannan nasihar ko na caccibo wannan bayanin, irin abubuwan da suke faruwa musamman cikin jam'iyyar ka kai taka ta Kwankwasiya, irin abubuwan da suke faruwa na rashin jin daɗi da waɗansu suke nunawa, waɗanda kuma duk in ka ji bayanan mutane, kuma idan mutum ya tuna tarihin jiya da na yau da na shekaran jiya, zai tabbatar mutanen nan suna akan gaskiya abubuwan da suke faɗa. Kuma mu a matsayinmu na masu jan hankali, masu nasiha, a koda yaushe abin da muke faɗa da shi shine ƙarami ya zalunci na ƙasa da shi a mataki na siyasa, ko in ce a mataki na state ne, ko kuma a mataki ne na local government, ko a mataki ne na federal. Haka muna faɗa da zalunci irin wanda mutum dan Allah ya bashi dukiya ya take wanda talaka ne ba da dukiya. Shi ma wannan muna nasiha akai, kuma muna jin hankali, kuma muna rigima akan wannan. Da wannan ne lallai nake maka na zaɓin maka nasiha. Lallai ka sani lokaci bai ƙure maka ba. Irin yadda kake buga siyasar ka ta da can tun farkon lokacin da tun daga 1999 zuwa yanzu, ya kamata ka canza tsari, saboda tsarin da kake kai ba tsari ba ne irin wanda matasan da suke tare da kai za su ci gaba da yadda da jure da haƙuri akan irin tsarin da kake tafiya. Domin tsarin da kake tafiya tsari ne irin wanda In na ce waɗansu suna kallonsa a matsayin tsarin gurguzu, ban yi laifi ba. In na ce waɗansu suna kallonsa a matsayin tsari na kama karya, ban yi laifi ba. Sannan akwai wani abu da ke shirin faruwa, in ka yadda ya faru, to lallai za ka yi faɗuwar bakar tasa, za ka faɗi ba nauyi, za ka yi faɗuwar fafa lolo. Me ne nake tunanin zai faru? Shine idan gaskiya ne jita-jitar da ake yi, ana ganin kuna nema ku samu matsala ko kuna so ku samu matsala tsakaninka da wanda a yanzu kai ne kai sanadiyar zamansa gwamnan Kano, gwamnan Kano na yanzu. In labarin ya zama gaskiya kenan, ko kuma in ba shi ba, da shi da mukarrabansa da suke ƙarƙashin ikonsa yake tafiya da su a cikin gwamnatinsa. Idan wannan labarin ya zama gaskiya, in kai yadda aka yi wannan faɗan, to shine iya mistake ɗinka na ƙarshe a siyasa, wanda billahi lazi in ka yi shi sai ka yi da na sani, sai ka ciza ɗan yatsa, ko in ce sai ka zuba hannayenka gaba ɗaya ba ka ciza. Abin da yasa na faɗa haka, a tarihin siyasar ka da aka taho tun daga 99 har zuwa yanzu, duk mutumin da kuka yi tafiya tare da shi, manya da kuka yi tafiya tare da shi, da kuka yi tafiya tare da su, kusan babu wanda, idan na ce manya ina nufin tsofaffin gwamnoni waɗanda kuka yi tafiya tare, babu wanda a yanzu haka kuke shiri da shi. Kuma 'yan adawa suna kallon laifinka ne, kai ne ba ka san gaskiya a gurin 'yan adawa gaske gani. Kuma labarin su yana nema ya zama gaskiya. Abin da yasa na faɗi haka shine, tun farko Alhaji Dr. Muhammad Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa, lallai ya taka rawar gani wajen cin ka zaɓe a 1999, amma a ƙarshe mu shaida ne, mu 'yan Kano ne, duk da a yanzu na fi zama a Abuja da sauran waɗansu garurukan. Mu shaida ne akan ba ku kwashe lafiya da Rimi ba. Kai ne mai laifi ko shi ne mai laifi, ba wannan ne yanzu na zo in faɗa ba. Kun rabu dutse hannun riga tsakaninka da Abubakar Rimi. In ma kun shirya daga baya, wannan ba shi nake magana ba, amma kun samu saɓani. Ana nan, wanda ya gaje ka a karo na gaba, Malam Ibrahim Shekarau, kowa ya san kun samu matsala da shi har zuwa yanzu ɗin nan. A fage na siyasa ba kwa ga muciji da shi, kuma wasu suna ganin laifinka ne, domin kai baka so ka bi sai dai a bi ka, kamar inda waɗansu suke zargin haka. Abu na gaba sai Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi ma kai ne ka daga hannunsa ka masa sila ya zama gwamna, shi ma kowa ya gaba ku rabu lafiya ba. Har zuwa yanzu ɗin nan ba kwa zama inuwa ɗaya tsakaninka da shi. Kaga mutane uku kenan. Kaga ko kotu aka ji, idan mutum ya ba da shaidu guda uku kwarara, ina jin alkali zai bashi gaskiya, yayi winning case in dai gaskiya ake nema. To in waɗancan duka ana kallon a matsayin watakila kai kana da yar gaskiya ciki, to wannan tashin tashinar da ke faruwa cikin jam'iyyarka, to fa za ta haska wa duniya cewa waɗancan abubuwan da suka faru kan waɗancan mutanen, wallahi kai ne baka da gaskiya. Za ta haska wa mutane kai ɗan san rai ne, kai mutum ne wanda yake abin da kake buƙata kurin shine abin da duk zuciyarka take so, ko da ba daidai ba ne ba. In ka kuskura wani abu ya faru a yanzu kenan mai kama da abin da ya faru a waɗancan misalan da na buga, wallahi da wannan nake maka nasiha kuma nake jin hankalinka, lallai ka farka daga bacci. Waɗanda suke baka shawara, lallai idan akwai masu baka shawara ɗin kenan, duka ka kore su, domin ba su da amfani, domin ba su san goban ka ta kyau. Abin da suke so kurin yanzu yanzu kai abin da ka ga dama. Kuma yin hakan shi zai haifar maka da matsala a gobanka da jibinka da siyasar ka ta nan gaba, da kake tunanin a gaba wataƙila ko da baka zama shugaban ƙasa ba, za ka zama wani babban kusa a federal government. To wannan shatale kafarka kake da kanka. Sannan abu na ƙarshe da nake so in yi maka nasiha akai, ko wanda nake so in yi magana a kansa, lallai abun kunya ne, abun Allah wadarai ne a ce wataƙila saboda rashin adalcin da waɗansu suke tunanin suna zargin ka musu, a ga suna tururuwa suna komawa jam'iyyar APC, wacce ta sa iyayensu a yunwa, ko in ce ta sa iyayenmu da kakanninmu cikin yunwa da kishirwa, ta sa 'yan Najeriya a halin ha'ula'i, ta nuna halin ko in kula. Har yanzu maganar da ake yi, duk bala'in da 'yan Najeriya suke ciki, jam'iyyar APC ba abin da ya shafe ta. Shugaban ƙasar ma ya sa kafa ya fita, ya ƙara gaba, ya tafiyarsa inda ya ga dama. Mukarrabansa sun ci gaba da damuwarsu, talaka ya daɗe bai mutu ba. To abun haushi, abun Allah wadai, a ce a garin Kano, garin da ana tsammanin 'yan siyasar garin masu hankali ne, masu tunani ne, masu hangen nesa ne, sai ga su suna tururuwa suna tafiya gidan Barau Jibrin, ɗan APC kenan. Ana ba su mota da keke da babur da miliyan 1 da wani abu mai kama da haka, wanda a iya ƙarshen abin kunya kenan. Sun tafi suna ƙara wa jam'iyyar APC ƙarfi, wacce ta zalunci mutane a federal government, ta zalunci mutane a wasu state state, ko a sauran gurare, waɗanda duk wanda ya tuna abin da ke faruwa a daga shekara 9 da suka yi akan mulki tun zamanin Buhari zuwa yanzu, Ko in ce shekara kusan 10, wanda ya tuna abin da ke faruwa, abu ne wanda ya kamata a zubar da hawaye. Amma sai gashi mutane suna yin tururuwa. Saboda me? Saboda wataƙila rashin iya shugabancin ka kai Rabiu Musa Kwankwaso. Bankara su ta ƙarfi wanda suke zargin kana yi, wanda kana tunanin cewa su ɗin ba su isa ba, wanda kuma waɗannan mabiyan naka wallahi su ne gatanka, dan sun maka abin da kai har yanzu baka mayar musu ba, ka saka musu ba, domin su suka dangwala maka ƙuri'a ka zama gwamna karo na biyu shekara 8 a Kano. Waɗannan mabiyan, kai kuwa a cikin mabiyanka mutum biyu ne kurin ka daga hannunsu suka zama gwamna. Ina sauran miliyoyin mutanen? Su ma sun zama gwamna? In kana so ka biya su, sai in kowa ka daga hannunsa ya zama gwamna ta dalilin ka sannan ka biya su, domin sun dangwala maka ƙuri'a kai ka zama gwamna. Duk abin da kai musu, ka kai su makaranta ƙasar waje, ka sai yi musu kaza, kai musu hanyar aiki, wallahi baka biya ba. Domin sai in sun zama gwamna, sai in kowa ya zama gwamna sannan ka biya shi. Kaga ko baka da wannan damar, baka da wannan ikon, baka isa ba. Kamar yadda kowa gwamna da cikin wanda ya dangwala maka ƙuri'a ba za ka iya ba. To ashe kaga kenan mabiyanka har yanzu su suke da bashi akan ka, su ne abin lallabawa, ba kai za su lallaba ba. Saboda haka bai kamata ba a ce wataƙila ƙarar ta bayyana mai yiwa a cikin komawa da matasan ka suke ƙarƙashin Barau Jibrin a ce akwai kasawarka a ciki. In aka samu haka, an samu matsala ta ƙarshe. Kuma ba mu san ranar da za a kwato 'yan Najeriya daga hannun jam'iyyar APC wacce take zaluntar su ba dare ba rana in an yi haka. Saboda haka da wannan nake wa mutane nasiha, su kansu masu kwararawa su tafi gurin Barau Jibrin saboda miliyan 1 ko 500,000 ko keke da mashin. Wallahi ka tuna, in aka baka mashin ko mota ko miliyan 1 ko miliyan 1.5, ta bayyana karar APC za a zaluma ce, amma ka je ka ƙara mata ƙarfi saboda wannan abin da aka baka. Lallai kai gaggawar zama a ɗaki, kai gaggawar haddace abin da in ka je zaka gaya wa Allah subhanahu wata'ala. Domin yanzu maganar da ake ba maganar Barau Jibrin ake ba, magana ce ta ya za a yi a kawo ƙarshen mulkin 'yan APC da APC gabaki ɗaya. Idan Barau Jibrin mutumin kirki ne, yana a cikin mutanen da ake kyautata musu zato, in haka ne to mu koda hakan ne ba abin da ya dame mu, matuƙar yana cikin jam'iyyar APC, ba ya da ƙuri'an mu kuma ba ya da kamfen ta bakin mu, ba za mu iya masa ba. Da me dalili? Da me? Saboda jam'iyyar da yake ciki jam'iyya ce wacce take mun yadda 'yan Najeriya babu wanda yake musu azzalumar jam'iyya ce. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka ku sani, wallahi duk masu ƙara wa jam'iyyar nan ƙarfi abin kunya kuke yi, kuma ta tabbata ba ku iya siyasa ba, ƙarya ne, ƙarya kuke yi. Domin siyasa shine bayan kai ka amfana, kai abin da wani naka ma zai amfana, ƴan uwanka su fita daga cikin kunci da bala'i da kallaga da mayata. Amma saboda kurin kai zaka amfana, abun kunya, abun mamaki, kana tafiya kana ƙara ƙarfi a inda ƴan uwanka a ƙarshe za su shiga cikin bala'i da masifa. Da wannan nake wa Kwankwaso nasiha da magoya bayansa da suke gangarawa suke tafiya zuwa jam'iyyar APC. Kamar yadda na faɗa, jam'iyyar da muna Allah wadai da ita, domin bata tsinana mana komai ba sai bala'i da muke ciki. Da wannan nake muku nasiha ga baki ɗayan ku, lallai ku shiga karatun ta nutsu, ku ceto al'ummar Kano, ku ceto al'ummar arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Domin in aka samu matsala daga gurin ku, to ku tabbatar cewa kun ba wa 'yan Najeriya matsalar da ba a san ranar da za a yi maganinta ba. Lallai yana da kyau ku shiga karatun ta nutsu, ku san wace jam'iyya kuke tafiya, su waye kuke ƙara ƙarfi. Domin kun ƙara APC ƙarfi a Kano, ku sani kun ƙara wa APC ƙarfi ne a federal government. Kuma in aka samu matsala a Kano da sauran state state da suke jikin Kano, da ku tabbatar 2027 wallahi APC za su ƙara cin zaɓe tun 12 rana. Kuma in kuka yi haka, wallahi sun matallahi, ba wai sai an je lahira ba, tun daga duniya sai kun yi dana sanin abin da kuka yi. Kamar yadda mutane da yawa a yanzu suke dana sanin abin da suka yi na mara wa APC baya ta ƙara kafa gwamnati a Najeriya. Saboda haka da wannan nake jan hankalinku, yadda APC ta yi dabara, ta yi amfani da kima da daraja ta malamai da faɗa ajinsu ta ɗare shugabanci na Najeriya da sauran gurare a wannan ƙasar, to APC na son ta yi amfani da mutunci da kima na irin su Barau Jibrin ta ƙara dawowa a 2027. Yana da kyau ku shiga karatun ta nutsu, ku yi wa kanku faɗa kafin duniya ta yi muku, domin duniya ta tashi maka faɗa sai ka faɗa ne irin wanda sai ta buga ka da ƙasa, ka karye gida 12 ta yadda ba za ka ɗoru ba. Saboda haka kafin duniya ta yi muku faɗa, ku yi wa kanku kafin lokaci ya ƙure muku. Da wannan nake kai na nasiha, nake muku nasiha. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana da kyau ku shiga karatun ta nutsu, ku san wace jam'iyya kuke tafiya, su waye kuke ƙara ƙarfi. Domin kun ƙara APC ƙarfi a Kano, ku sani kun ƙara wa APC ƙarfi ne a federal government.
Kuma in aka samu matsala a Kano da sauran state-state da suke jikin Kano, da ku tabbatar 2027 wallahi APC za su ƙara cin zaɓe tun 12 rana. Kuma in kuka yi haka, wallahi sun matallahi, ba wai sai an je lahira ba, tun daga duniya sai kun yi dana sanin abin da kuka yi, kamar yadda mutane da yawa a yanzu suke dana sanin abin da suka yi na mara wa APC baya ta ƙara kafa gwamnati a Najeriya. Saboda haka da wannan nake jan hankalinku, yadda APC ta yi dabara, ta yi amfani da kima da daraja ta malamai da faɗa ajinsu ta ɗare shugabanci na Najeriya da sauran gurare a wannan ƙasar, to APC na son ta yi amfani da mutunci da kima na irin su Barau Jibrin ta ƙara dawowa a 2027. Yana da kyau ku shiga karatun ta nutsu, ku yi wa kanku faɗa kafin duniya ta yi muku, domin duniya ta tashi maka faɗa sai ka faɗa ne irin wanda sai ta buga ka da ƙasa, ka karye gida 12 ta yadda ba za ka ɗoru ba. Saboda haka kafin duniya ta yi muku faɗa, ku yi wa kanku kafin lokaci ya ƙure muku. Da wannan nake kai na nasiha, nake muku nasiha. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.